Jama'a, barka da zuwa Makullin Gida, wannan tasha tamu mai albarka. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu. A cikin shirin namu na yau za mu yi bayani ne akan maganin ciwon mara kowane iri ne. Idan wannan lokacin ka ne ko lokacin ki ne na farko, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu. Ta haka ne idan mun yi sabon bidiyo za a ganar da ku cikin gaggawa. Kar kuma ku manta da alamar like da comment, ta haka ne za mu faɗaɗa bincike domin kawo muku magunguna domin inganta kyau da zamantakewar aure. Sannan da masu buƙata ko kuma shawara, ku ajiye mana comment ko kuma fatan alkhairi. Ko kuma kuna buƙatar wani magani, za mu dinga bibiyar tambayar ku kamar yadda muka faɗa muku. Da farko dai, nasiha ga mai haɗa maganin: kafin ka haɗa, kasancewar shi magani a shansa ana shansa ne a matsayin sila, haƙiƙanin waraka tana hannun Allah. Ka gwada maganin, ka bar wa Allah ikonsa. Mata masu fama da zafin mara a yayin da al'ada ta zo musu suna iya jarrabawa, kuma da yardar Allah za a samu dacewa a yi hamdala. Mahaɗin maganin su ne kamar haka. Na farko, tsamiya guda biyu, ma'ana tsamiya silli biyu. Na biyu, garin habbatus sauda cokali ɗaya, ƙoshiya ɗaya. Na uku, ruwa kofin shayi babba guda biyu, zuma pure mai kyau wacce babu gauraye a ciki. Ga yanda za a haɗa maganin ko yanda za ki haɗa maganin. Za a samu ruwan kofin shayi biyu, a ɗora shi a kan murhu, sai a saka sillin tsamiya guda biyu, sai a saka garin habbatus sauda cokali ɗaya, ƙoshiya ɗaya, sai a zuba a cikin ruwan, sai a tafasa su. Idan ya tafasa, sai a samo zuma kamar cokali biyu ko uku, sai a raba ruwan biyu, zai zama kofi ɗaya kenan, sai a zuba zumar cokali biyu ko uku, a shanye, a ajiye ɗayan kofin. Idan yamma ta yi, sai a ƙara tafasa shi, a zuba zumar cokali biyu ko uku, a samu kamar wata 4 ana yi, insha Allahu ciwon mara kowane iri ne za a rabu da shi. Jama'a, Allah ya sa mu dace. A tabbata an mana subscribe domin samun shirye-shiryen mu masu ilmantarwa. Makullin Gida taku ce.